Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. A karan farko cikin shekaru 15 za a yi kidayar 'yan Najeriya, a cewar shugaban hukumar kidaya ta ƙasa ko kuma National Population Commission. Nasiru Isa Kwara ya ce fasahar zamani za ta taimaka wajen tabbatar da cewa an gudanar da sahihi kuma karɓaɓɓiyar kidaya da ake sa ran gudanarwa a watan Mayu mai zuwa. Wasu daga cikin ƙungiyoyin kudancin Najeriya ba su yarda da sakamakon ƙidayar da aka yi ba a shekarar 2006, suna masu zargin magudi domin fifita yankin arewaci. Kiyasi ya nuna cewa al'ummar Najeriya sun kai miliyan 200 idan aka kwatanta da miliyan 140 da aka samu a shekarar 2006. Sai dai ana jiran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da takamaimiyar ranar da za a fara yin ƙidayar. To nan kuma tsohon gwamnan jihar Lagos kuma jigo a jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar nan, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ya ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai hana shi tsayawa takarar shugaban ƙasa ba da ya faɗa masa burinsa na ƙoƙarin zama wanda zai gaji buzunsa a shekarar 2023. A ranar Litinin Tinubu ya shaida manema labarai hakan jim kaɗan bayan wata ganawa da ya da shugaba Buhari a fadarsa da ke Abuja. A cewar tsohon gwamnan na Lagos, batun neman shugabancin ƙasar nan abu ne da ya jima yana burin ganin ya cimma a rayuwarsa. Ko da yake a cewar Tinubun har yanzu bai fito fili ya shaida wa 'yan Najeriya wannan muradi nasa ba, amma ya ce a kasa kunne, nan ba da jimawa ba za a ji daga gare shi. Dama dai an jima ana raɗe raɗin cewa Tinubu mai shekaru 69 zai nemi takarar shugabancin ƙasar nan, duba da yadda wasu ƙungiyoyi da fitattun mutane suke ƙoƙarin tallata shi a idon 'yan Najeriya. To nan kuma har yanzu muna cikin gidan jam'iyyar APC, inda rikicin shugabanci a jam'iyyar APC mai mulki a jihar Kebbi ta ƙara kamari bayan da tsohon gwamnan jihar Sanata Muhammadu Adamu Aliero ya buɗe wata sabuwar shalkwatar jam'iyya a jihar a ranar Lahadi. Hakan kuwa na faruwa ne duk da ƙoƙarin sasanta rikicin da ke tsakanin ɓangarensa da na gwamnan jihar Sanata Atiku Bagudu da kwamitin Abdullahi Adamu ya yi. Bangaren gwamna Bagudu dai ya bayyana buɗe sabon ofishi a zaman haramtacce wanda aka yi ba bisa ƙa'ida ba. Wasu na ganin wannan matakin na Sanata Aliero a matsayin wanda zai iya janyo wa jam'iyyar ta jihar Kebbi tashin hankalin siyasa, wanda a baya ake yi wa jihar kallon cewa ba a cika samu ba. Amma buɗe ofishin bai gudana kamar yadda aka tsara da farko ba, saboda yayin isa wajen taron an tarar da jami'an tsaro bila adadin a cikin shirin ko ta kwana domin hanawa. Sanin abin da ka iya faruwa idan suka nace sai sun buɗe ofishin, sai tsohon gwamnan tare da danzazan magoya bayansa, ciki kuwa har da Alhaji Bello Bagudu, wa ga gwamna Atiku Bagudu, suka karkata akala zuwa filin sukuwa inda suka yi taron buɗe ofishin. A nan kuma sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Mr. Antonio Guterres ya caccaki kisan kiyashin da aka yi wa mutane a jihar Zamfara a makon jiya, a yayin da ya buƙaci gwamnatin tarayyar Najeriya da ta hukunta miyagun da suka aikata wannan laifi. Hakan na zuwa ne bayan da 'yan bindiga a ƙarƙashin jagorancin Bello Turji suka kai farmaki akan wasu ƙauyuka biyar tare da ƙona gidajen al'umma ƙurmis a cikin kwanaki 2 da suka shafe suna cin karensu babu babbaka. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniyar Antonio Guterres ya miƙa saƙon jaje da ta'aziyya ga iyalan mutanen da suka rasa rayukansu a harin na 'yan bindiga. Ya ƙara ba da tabbacin cewa Majalisar Ɗinkin Duniya za ta ci gaba da mara wa Najeriya baya a yaƙin da take da matsalar tsaro, amma ya roƙi gwamnatin ƙasar nan da ta matsa ƙaimi domin hukunta masu hannu a kisan kiyashin na Zamfara. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi tur da Allah wadai da harin tare da faɗin cewa gwamnatinsa za ta yi amfani da dukkanin ƙarfinta wajen murƙushe 'yan bindigar har su zama tarihi. Ƙauyukan da 'yan bindigar suka yi wa ta'addi a makon jiya sun haɗa da Tungar Geza da Rafin Gero da Kurfar Danya da Kiwaya da kuma Tungar Namore. A nan kuma hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC ta ce ta kwato kuɗin da suka zarta naira biliyan 152 daga hannun mazambata a shekarar 2021. Wata sanarwa da hukumar ta fitar a ranar Litinin ta ce baya ga sama da miliyan 150 Wato sama da biliyan 152 da ta kwato. Akwai kuma dala Amurka fam 386,220 da ɗoriya na Ingila da riyal ɗin Saudiya sama da miliyan 1.700. Haka zalika, EFCC ta ce ta yi nasarar ƙwace kuɗin intanet na Bitcoin wajen sama da miliyan 5 da kuma Ethereum da suka kai 912. Tun da fari hukumar ta ce ta yi nasara a shari'o'i 2,220 a faɗin Najeriya a shekarar ta 2021, wata ita ce nasara mafi girma a tarihinta. Tsohon shugaban riƙon ƙwaryar Najeriya Chief Ernest Shonekan ya mutu, kamar yadda rahotanni da dama suka tabbatar. Chief Shonekan ya mutu ne a asibitin birnin Lagos a Talatan nan, kamar yadda rahotannin suka bayyana. Tsohon shugabar ƙasar ya mutu yana da shekaru 89 a duniya. Chief Shonekan ne shugaban gwamnatin riƙon ƙwaryar ƙasar nan daga tsakanin ranar 26 ga watan Agusta zuwa 17 ga watan Nuwamba shekarar 1993. Marigayi Janar Sani Abacha, wanda yake sakataren tsaro na ƙasar nan a sa'ilin, ne ya hamɓarar da gwamnatin riƙon ta Chief Shonekan ta ruwan sanyi ba tare da zubar da jini a watan Nuwamba shekarar 1993. A nan kuma, masu nazari a Amurka sun ce alkalima sun nuna hayaki mai gurɓata muhalli da ake fitarwa ya karu da fiye da kaso 6 cikin 100 a shekarar da ta gabata idan aka kwatanta da shekarar 2020. Rahoton na wata ƙungiya mai zaman kanta mai suna Rhodium Group ya alakanta karuwar ga yawan amfani da lantarki da ake samarwa daga makamashin kwal da kuma karuwar motoci akan titina bayan shekara guda da annobar corona. Karuwar ta kuma nuna cewa Amurka ta ƙara nisanta daga burin rage gurɓataccen hayakin da gwamnatin Biden ta yi alkawarin cimma. Hukumar NCDC mai yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa a Najeriya ta ce cutar corona ta kashe ƙarin mutum takwas a ranar Litinin a ƙasar nan. Hakanan hukumar ta ce an samu ƙarin mutum 420 da suka kamu da cutar. Sabbin kamuwar sun fito ne daga jihohi 13, ciki kuwa har da babban birnin tarayya Abuja. Jihohin sun hada da jihar Lagos inda aka samu mutum 103, sai jihar Kwara mai mutum 90, Akwa Ibom na da mutane 49, a yayin da Abuja ke da mutum 39. Kano na da mutum 33, Rivers na da mutum 31, Cross River na da 17, ita ma Ogun tana da 17. Jihar Kaduna na da mutum 15, a yayin da Edo ke da 11, Niger na da mutum 9, Oyo da mutum 5, sai Abia mai mutum guda cal. Zuwa yanzu dai jimlar mutane 248,732 ne aka tabbatar cewa sun harbu da cutar a Najeriya, a yayin da mutum 385 suka rasa rayukansu. To dangane da wannan batu na corona, Najeriya ta karɓi allurar rigakafin corona har miliyan 1 samfurin Johnson and Johnson daga ƙasar Girka. Ministan harkokin waje na Girka Nikolaos Dendias shine ya bayyana hakan a ranar Litinin a yayin wata ganawa da jami'an gwamnatin ƙasar nan a Abuja. Ya ce sun baiwa Najeriya sadakar allurar ce ta zimmar ƙarfafa mata gwiwa akan aikin kare mutane daga annobar. Gwamnatin tarayya na ƙara ƙaimi wajen ganin an yi wa al'ummar ƙasar nan masu yawa rigakafin na corona, inda har aka fara jaddadawa wasu a karo na uku sakamakon fargabar yaduwar nau'in Omicron na cutar. Najeriya ta lalata rigakafi kusan miliyan 1 a watan Disamba bayan da suka lalace, abin da ya sa ta yi alwashin cewa ba za ta sake karɓar allurar da suka kusa lalacewa ba. To har yanzu muna kan batun corona, inda mahukunta a birnin Beijing suka buƙaci jama'a fiye da miliyan 2 da su zauna a gidajensu a yayin hutun sabuwar shekarar China ta Luna domin taƙaita bazuwar annobar corona. Matakin na zuwa ne a rana ta biyu ta gwajin a Tianjin da ke makwabtaka da birnin, inda a nan aka gano masu ɗauke da sabon nau'in corona na Omicron. An sanar da allurar wato an sanar da al'ummar ta Tianjin cewa a yanzu suna buƙatar izini kamun su fita daga birnin. Rahotanni sun ce wannan ne karo na farko da a hukumance China take fuskantar kalubalen yaƙi da barkewar nau'in Omicron na coronar. Ga alama da mahukunta a China sun damu matuƙa cewa tafiye-tafiye a sabuwar shekarar na iya haifar da yaduwar cutar tare da zama barazana ga gasar Olympics ta lokacin hunturu a birnin Beijing da birnin Beijing zai karɓi bakunci a cikin watan Fabrairu.
Wannan shirin namu zai dakata, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa gwamnatin Yobe ta janye haramcin da ta ɗora wa sana'ar acaɓa a wasu sassa na jihar. Wannan a sashen labaran kasuwanci za ku ji shi tare da ma wasu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 0800970000010. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 080 503 033 43, 080 999 732 92, 080 397 044 76. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 080 231 694 85, 080 335 655 29, 080 528 172 43.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana abubuwan da ke faruwa a yankunan da kuke, ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma abubuwan da suke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora inda gwamnatin jihar Yobe Da ke shiyar Arewa maso gabashin Najeriya ta sanar da ɗage haramcin yin amfani da babura masu ƙafa biyu a arewaci da yammacin Yoban. Wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai baiwa gwamnan jihar shawara akan harkokin tsaro, Janar Dahiru Abdulsalam, ta ce ƙananan hukumomin da aka ɗage haramcin sun haɗar da Fika, wato da Fika da Fune da Nangere da Potiskum da Bade da Macina da Guru da Jakusko da Karasuwa da kuma Yusufari. Sai dai duk da wannan mataki, gwamnatin jihar ta sanya wasu sharuɗa ga masu amfani da baburan da suka haɗar da yin amfani da su kawai daga ƙarfe 6 na safe zuwa 6 na yammaci, sa'an nan banda goyo. An kuma ba su umarnin yin rajistar baburan nasu, kana za su riƙa yin zirga-zirga ne a iya ƙananan hukumomin da suke ba tare da tsallakawa wata ƙaramar hukumar ba. A nan kuma, Kenya ta soke dukkanin jiragen da ke fitowa daga haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sauka a ƙasar ta tsawon kwanaki 7 game da gwajin cutar corona. Dakatarwar ta fara aiki ne tun daga Litinin da ta gabata. Hukumar kula da sufurin jiragen sama ta Kenya, wato Kenya Civil Aviation Authority, ta ce an ɗauki matakin ne domin rama abin da UAE ɗin ta yi wa jiragen fasinjan da suka fito daga Kenya. Sai dai hanin ba zai shafi jiragen dakon kaya ba, waɗanda za su ci gaba da ayyukansu kamar yadda suka saba. Hukumar kula da sufurin jiragen sama ta Dubai ta yi korafin cewa gwaji na nuna cewa fasinjoji daga Kenya na ɗauke da cutar corona, duk da cewa suna riƙe da takardun gwaji da ke cewa ba sa ɗauke da ita. Daga ƙetare kuma, gwamnatin Mali ta ce ta yi wa jakadunta da ke ƙasashen Afirka ta Yamma kiranye bayan da ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙaba mata takunkumin karya tattalin arziki. Rahotanni sun ce wani mai magana da yawun gwamnatin Malin ya bayyana takunkuman a matsayin waɗanda suka saba doka kuma ba a yi su a bisa ƙa'ida ba. Ya kuma yi zargin ECOWAS da kasancewa a aljihun wasu ƙasashe da ke wajen yankin. ECOWAS ta ɗauki matakin ne bayan da sojoji da ke mulki a Mali suka ƙi martaba matsayar da suka ɗauka tun da fari ta gudanar da zaɓe a watan gobe, tare da bayyana ƙudurinsu na ci gaba da riƙe shugabanci na tsawon shekaru. Tuni dai ECOWAS ɗin ta dakatar da Mali tare da ƙaƙabawa wasu jami'an ta takunkumai. A karo na biyu a cikin mako guda, Koriya ta Arewa ta yi gwajin makami mai linzami a kan iyakarta da Koriya ta Kudu. Firaministan Koriya ta Kudu Fumio Kishida bai bata lokaci ba wurin sukar halayyar makwabciyar tasa. Gwajin dai na zuwa ne a lokacin da Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ke zama domin tattauna yadda za a bullo wa take-taken Koriya ta Arewa, wacce ba ta daddara da takunkuman da aka kakaba mata ba kawo yanzu. Wakilin kafar yatsa labarai ta BBC ya ce gwamnatin Pyongyang na gwajin makamin ne domin janyo hankalin Amurka ta dawo kan teburin tattaunawa da shugaba Kim Jong-un. Daga fagen wasanni kuma, ƙasar Senegal ta sha da ƙyar a wasanta na farko da Zimbabwe na gasar cin ƙwallon ƙafar ƙasashen nahiyar Afirka da ake fafatawa a ƙasar Kamaru a halin yanzu. Wasan na Senegal da Zimbabwe dai ya yi zafin gaske ba kamar yadda aka yi hasashe ba. Kafin a tafi minti na ƙarshe, Senegal ɗin ta samu zira ƙwallo ta hanyar penalty. Sadio Mane shine ya zira mata ƙwallon da ya bata nasarar doke Zimbabwe ɗin da ci 1-0 a wasansu na farko na rukunin ba. Ƙasar ta Senegal dai na cikin ƙasashe na gaba-gaba da ake hasashen za su iya lashe gasar ta bana, kasancewar yanzu haka ita ce ta farko a nahiyar Afirka a jadawalin mafifitan ƙasashe ta fannin tamaula na hukumar ƙwallon ƙafar duniya FIFA. To sai dai tauraruwarta bata haska sosai kamar yadda aka zata ba a wasan nata na ranar Litinin da Zimbabwe, bayan da ta samu tafiya gasar da 'yan wasa 17 kacal a maimakon 28, sakamakon matsalolin da suka shafi cutar corona da kuma raunuka. A ɗaya wasan na rukunin ba, Gini ta doke Malawi da ci 1-0, wanda ya bata damar samun maki 3 daidai da na Senegal. A nan kuma, mai tsaron bayan Chelsea da kwantiraginsa za ta ƙare da ƙungiyar a ƙarshen kakan nan, Antonio Rudiger, ya ce ya fi so ya tafi Real Madrid.
A kan ya tafi PSG, in ji jaridar Football London. Tuni dai Rudiger ya samu tayin albashin euro miliyan 7 a duk shekara daga PSG, amma kuma duk da haka ya fi so ya tafi Madrid, in ji jaridar Foot Mercato ta ƙasar Faransa. Shi kuwa ɗan wasan gaban Manchester United Edinson Cavani ya ce yana son ya ci gaba da zama a ƙungiyarsa bayan tattaunawarsa da kociyar Ralf Rangnick, in ji jaridar Mirror. A Italiya, jaridar Sun ta ruwaito cewa AC Milan za ta nemi mai tsaron bayan Manchester City Nathan Ake bayan da suka rasa Simon Kjaer, wanda zai shafe kakar bana yana jinya. Akwai yiwuwar kyaftin ɗin Croatia Luka Modric zai koma Manchester City bayan da ya nuna rashin gamsuwa da sabon kwantiragin da Madrid ɗin ta yi masa. Dama dai kwantiragin ta Modric za ta ƙare ne a ƙarshen kakar bana, in ji jaridar El Nacional. Rahotanni daga jaridar Mirror na cewa Arsenal za ta kulle yarjejeniya mai tsoka domin sayan dan wasan gaban Serbia da Fiorentina Dusan Vlahovic, wanda da shi kuma labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.